Wannan taron manema labarai ne na haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyoyin farar hula guda uku da suka haɗa da ƙungiyar Murya Talaka, ƙungiyar wayar da kan 'yan ƙasa game da yaƙi da cin hanci da rashawa, ƙungiyar wayar da kan matasa akan zaman lafiya da ci gaban ƙasa, ga kuma wakilan waɗannan ƙungiyoyin tare da mu a nan. Dalilin kiran wannan taro shine mu jawo hankalin al'ummar jihar Katsina, shugabanni da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu GCFR kan yunkurin da ministan sufurin jiragen sama Mr. Festus Keyamo ke yi na janye kwangilar gyara filin jirgin sama na Malam Umar Musa Yar'adua da ke nan Katsina. In za ku iya tunawa, lokacin tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ba da kwangilar gyara wannan filin jirgin sama a cikin shekara ta 2022. Wannan aiki yana da tasiri ƙwarai da gaske akan ci gaban tattalin arzikin jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Sosai dai kash mun samu wasu takardu da ke nuna ana neman a karkatar da wannan aiki daga jihar Katsina zuwa wata jiha a kudancin Najeriya. Wannan na faruwa ne duk da matsayin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu cewa gwamnatin shi za ta kammala dukkanin ayyukan da gwamnatin baya ta fara. To amma wannan ɗanyen aikin, wannan ɗayan mataki da Mr. Keyamo ke yunkurin ɗauka na nuna ya yi hannun riga da ƙudurin shugaban ƙasa na kammala duk wani aiki da waccan gwamnatin da ta gabata ta fara. Ga dukkan alamu Mr. Festus Keyamo na da wata baka aniya ta ƙoƙarin ɓata ministan da ya gabata, ministan da shi ya gada, inda duk wani aiki da ministan da ya wuce ya yi yake bi ɗaya bayan ɗaya na ruguza su. Saboda haka ne mu waɗannan ƙungiyoyi muke kallon wannan mataki na ƙoƙarin ɗaukar dakatar da wannan aiki a matsayin zagon ƙasa ga al'ummar jihar Katsina, waɗanda kowa riga sani jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da suka hito kwansu da kwarkwata suka zaɓi shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma jam'iyyar APC, wanda ba dan ƙuri'a, wanda ƙuri'ar da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samu ta taimaka mai ƙwarai da gaske zama shugaban ƙasar Najeriya. Kuma a lokacin da ake ta gwagwarmaya ganin cewa a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, shi minista Festus Keyamo ma yana bai nan a Katsina, bai san yadda aka yi ba, yana can social media ɗin shi yana ta maganganun shi. Saboda haka muna ganin cewa idan amarya bata hau doki ba, bai kamata a ɗora mata kaya ba. Idan ba a saka ma al'ummar jihar Katsina bisa zaɓen Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC, to bai kamata kuma a ce a hukunta mu ba. Mu mutanen jihar Katsina muna son filin jirgin mu saboda muhimmancin shiga ci gaban mu. Sama da shekaru 10 da suka wuce, dubban maniyatanmu da ke tashi zuwa ƙasar Makka domin aikin haji ta wannan filin jirgi ake ɗaukar su. Kazalika kwanan nan muke fatan za a fara ɗaukan masu zuwa aikin umra kai tsaye. Baya ga aikin ibada, akwai jiragen 'yan kasuwa masu jigilar fasinja da ke tashi da sauka a wannan filin jirgi kowace rana ta Allah. Kazalika wannan ne filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke kusa da filin jirgin sama Malam Aminu Kano, wanda kilomita 142 ne ke tsakaninsu. Saboda haka ko da wani abu na gaggawa zai tashi, wannan filin jirgin namu zai taimaka. Don mun ga abin da ya faru lokacin da ake gyara filin jirgin Dr. Nnamdi Azikiwe Abuja, wanda baki ɗaya abubuwan suka dawo filin jirgin sama na Kaduna. So muna ganin cewa haɗari ne a ce a nan arewa, musamman arewa maso yamma, kamar ba za a samu irin wannan arrangement ɗin ba. Saboda haka duk wani yunkuri da wani zai na yi ma filin jirgin mazagon ƙasa ba za mu ɗaukai da wasa ba. Jihar Katsina muna buƙatar jirgin sama, kuma muna so a inganta shi, a gyara shi, ya iya gogayya da kowane irin filin jirgin sama a duniya. A daidai nan muna kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda PhD da dattawan jihar Katsina da ɗaukacin 'ya'yan jihar Katsina masu kishin jihar Katsina da su taimaka su isar da wannan saƙo ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya taka ma ministan shi na sufurin jiragen sama, wato Festus Keyamo, birki akan baka aniyar shi ta ɗauke kwangilar aikin filin jirgin sama na Marigayi Umar Musa Yar'adua da ke nan Katsina. Kazalika ya ba da umarni da a ci gaba da wannan aiki, idan kuma ɗan kwangilar bai iyawa, a amshi a baiwa wani gogaggen kamfani da za su iya wannan aikin. Mun gode ƙwarai. Allah ja zamanin jihar Katsina, Allah ja zamanin Najeriya. Mun gode.